Na tabbata mutane da yawa za su ce ba na magana akan wayoyin iPhone kamar yadda muke magana akan wayoyin Android da sauransu. So wayoyin iPhone akwai dalilai da yasa ba ma yin bidiyoyi da yawa akan su suma, kamar yadda na gaya muku irin dalilai irin na Itel. Idan ka duba mutanen da suke riƙe wayoyin iPhone ba su da yawa da kamar wayar da suke riƙe wayoyin Android. Shi yasa yawanci bidiyoyin mu saka samu sun shafi ne iya wayoyin Android. Amma muna da bidiyoyi da yawa da muka yi akan wayoyin iPhone wanda muka yi reviewing na iPhone, misali iPhone SE, iPhone 11 da sauransu, duk mun yi bidiyo akan su. So iPhone sun sake sabuwar waya jiya wanda suke kiran shi da iPhone 11, iPhone 12. Sannan kuma iPhone 12 nan an kasa shi kashi huɗu: akwai iPhone 12, sannan akwai iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro, sannan kuma iPhone 12 Pro Max. Kamar yadda muka saba ganin wayoyin iPhone, haka iPhone 11 shi ma akwai iPhone 11 Pro, iPhone 11, iPhone 11 Pro Max. So yanzu kuma a shekarar na hadda mini suka kawo wannan waya. Sake ta jiya ne, a misalin ina tsammani ƙarfe 8 ne ko ƙarfe na dare aka, ƙarfe 4 na yamma aka sake wannan waya a lokacin Najeriya. Sannan kuma wannan wayoyi duka akwai kuɗaɗen su. Sannan kuma mun yi niyyar za mu muku bidiyoyi har guda huɗu akan wayoyin nan wayoyi. Kowace waya ɗaya za a mata bidiyo musamman akan ta, a yi bayanin ta daga farinta har ƙarshen, abin da ya kamata ka sani akan wannan waya, daga me ma screen na waya har kuma abin da ya kai ga girman batir, sannan kuma abin da ya kai ga kuɗin wannan waya, da kuma ma watakila ina za ka iya samun wannan waya ka saya. A yanzu haka dai ba inda za ka iya samun wannan waya a Najeriya ka saya, saboda ji aka yi launching, sannan kuma musamman tashi ko kasa ba. So amma akwai shafuka da za ka iya sayan su, misali daga shafin Apple din, zan bar muku link a kasan wannan bidiyo, sannan kuma da wa'yansu sauran gurare. So da Allah, idan har kai bako ne a cikin channel namu, baka danna mana alamar subscribe ba, a kasan bidiyon zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka danna mana akan ta, sannan kuma ka yi like na bidiyon nan. A cikin wannan channel muna ɗora bidiyo abin da shafi technology, muna koya mutane yadda za su kula da wayoyinsu, muna koya musu review, muna musu reviewing na wayoyi, muna koya nuna musu abubuwan da ya kamata sani akan waya idan zaka saya, da duk sauran abin da ya shafi technology waya. Muna unboxing, muna reviewing na wayoyi a cikin wannan channel din. So idan har kana jin daɗin bidiyon mu, kawai ka danna mana alamar subscribe idan ka manta baka danna bane, sannan kuma kada ka manta kai liking ka kuma yi share na bidiyon mu da yan uwa da abokan arziki domin su ma samu karuwa. Ba tare da ɓata ma lokaci ba, bari mu ji. Daga cikin kwalin kowace irin waya idan ka je zaka samu akwai abubuwa, misali zaka samu akwai abubuwa abin da ya shafi daga wayar kanta. Wasu wayar zaka samu akwai earpiece, akwai USB, sannan kuma akwai kan charger da kuma wasu fefofi domin a nuna maka me wayar take da shi, da kuma abubuwan da wayar take zuwa da shi, da kuma abubuwan da baka sani ba akan wannan waya. So amma kamfanin iPhone sun fara canja wannan labari tun daga fara. Kamfanin iPhone su ne kamfanin na farko da suka fara cire headphone jack a jikin wayar su, mana suka cire gurin saka headphone suka kawo wireless buds nasu, wanda na sha magana a kansu, na yi bidiyo kusan guda biyu a kansu. Zan iya barin maka link ko kuma ka duba description, zaka iya samun shi. So daga wancan lokacin kamfanin da yawa sun yi ta ma iPhone dariya, sun yi ta irin wannan shiri ta ne, su ba za su yi ba, kaza kaza. Daga cikin wayannan kamfanoni akwai kamfanin Samsung, kamfanin wayansu manyan kamfanoni da kuka sani. So daga baya su ma wayancan kamfanin da suka ce ba za su yi ba, su ma daga ƙarshe sun da sun cire headphone jack a wayansu, sannan kuma sun ci gaba da saka wa mutane wayoyi a cikin kwali babu headphone jack. Wannan waya tana zuwa, daga ka buɗe kwalin zaka samu wayar da kanta, sannan kuma zaka samu a kasarta zaka samu USB, sannan kuma da paper da aka ajiye maka domin ke maka bayani akan wayar. Baya ga haka babu komai kuma a cikin wannan kwali, ko kan caja kamfanin iPhone ba ta saka a cikin wannan waya ba, ko saka kan caja ba. Wataƙila iPhone ta yi tunanin ne duk yawancin kashi ko wace kashi masu yawa daga cikin masu sayan wayoyinta suna da iPhone dama. So tunda suna da iPhone dama, abin da suke buƙata kawai za su canja iPhone ne. So idan suka canja iPhone kuma kaga suna da caja su, sannan kuma akwai cajunan su da yawa da zaka iya saya a kasuwa, shi ma suna sayar da shi. Idan kuma suka ce za su yi ta ba da wayoyi da caja, cajan da suke ajiye da shi a store nasu wa zai saya? Dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma akwai dalilin samun kuɗi a ciki. Idan har kana buƙatar a sa ma kan caja a cikin kwali wayarka, to ya zama dole sai ka ƙara dala 50 akan kuɗin wayar da ka biya. Misali ka biya waya akan dala 700 ne, sannan kuma kana buƙatar kan caja, wannan kan cajan ko ita kaɗai za ta ci dala 50 idan kana buƙatar shi. So kaga wannan shi ma akwai hanyar samun kuɗi a lamarin. Sannan kuma idan ka yi lissafin dala 50 misali a kuɗin Najeriya, ba karamin kuɗi ba ne. Abubuwan da yake cikin kwalin wannan waya kamar yadda na faɗa, daga wayar da kanta, sannan abu na gaba kuma shine USB da zaka samu a cikin wannan waya, wanda USB type C ne to lightning cable. USB type C shine zaka saka jikin Kan caja. Sannan kuma lightning cable shine cable da zaka saka a cikin wayarka domin kai caji sa. Sannan kuma abin da yake ƙarshe a cikin wannan kwalin wannan waya shine documentation papers da aka ajiye maka domin ka san abubuwan da wayar take zuwa da shi da abubuwan da ya kamata ka sani wanda baka sani ba akan wayar, duka zaka samu a cikin wannan abu. Sannan kuma wannan waya tana zuwa a kololi har guda huɗu ko biyar nake tsammani. Misali da kololi guda huɗu take zuwa da shi, kololi kuma duka masu kyau kamar da kake kallon su. Idan aka yi magana size na wannan waya, sayin wayar gaba ɗaya, ba sayin screen nata ba, sai wayar daga sama har kasa 5.1 inches ne. 5.1 inches ma'ana inci 5.1. Sannan kuma fadinta, idan ka gwada fadinta daga fadinta haka kenan, za ka samu tana da faɗi mai girma 2.53 inches, ma'ana inci 2.53. Sannan kuma idan ka duba nauyin waya, irin nauyin wayan, kamar yadda muka sani wayan iPhone suna daga cikin wayan da idan ka riƙe su a hannu zaka ji dan nauyi, sannan kuma zaka ji daɗin riƙe waya. Irin idan ka riƙe waya zaka ji kaman ka riƙe waya mai kyau da sauransu. So wannan waya tana da nauyin 4.7 grams, tana da nauyin grams 4.76. So daga nan ka san waya ba ta nauyi sosai ba, sannan kuma zaka ji aiki da ita. Display da ke kan wannan waya yana da girman 5.1. Display da ke kan wannan waya da girman 5.4 inches, sannan kuma OLED display ne akan wannan waya, ba LED ba. OLED display, display mai kyau ne, sannan kuma aka samu kololi da suke zuwa a kai da sauransu da irin haske da waye za ka samu yafi na LCD irin wayoyinmu da muke rikewa, mun sani ba sai na faɗa ba. Sannan kuma abu na gaba shine a nan wannan waya tana da water resistant and dust resistant, ma'ana an yi rating na wannan waya da IP68, ma'ana tana da IP68 na water resistant da kuma dust resistant. Idan har wannan waya ta faɗi a hannunka a cikin ruwa, in har ba ta ɗau wani lokaci ba, ba abin da zai same ta. Haka dotti ko kura ko wani abu makamanci haka duk bare ɓata wannan waya cikin sauƙi ba. Sannan kuma resistant in irin ko scratch ne glass in duka bare goge da wuri ba ko wani abu makamanci haka. Processor daga kan wannan processor wannan waya, processor da fito daga kamfanin Apple da kanta wanda suke kiranta da A Bionics, wanda suke kiranta da Bionic chip. Bionic chip ba processor ne da kamfanin Apple da kanta suke yi, wanda ya sa Apple shi sa suke da control na wayoyinsu gaba ɗaya. Duk wani abin da ya shafi wayar iPhone zaka samu iPhone ne suke kula da shi, sai abu ɗaya wanda shine display da suke kamfanin Samsung take musu. Baya ga haka kowane ɓangare na jikin wayar su suke kirkiranta, sannan har ta fito kasuwa ba wanda yake gani sai su. So wannan waya ita ma tana da processor daga gurinta. Misali idan ka ɗauki sauran wayoyi, ita har ita kamfanin Samsung da kanta processor ne da suke saya daga gurin Qualcomm, ko kuma idan suke aiki da nasu na Exynos mutane suke sayan waya. So kamfanin iPhone kuma suna ƙoƙari da yin processor nasu na kansu. Duk wanda yake aiki da iPhone ya san optimization na iPhone ba rashin caji, sannan kuma da irin sauri da take da shi, duk da bata kai Android wayansu Android in sauri ba. So amma idan kai comparing na RAM da iPhone suke samu wayarsu, za ka iya justify na cewa wannan waya yana da ƙoƙari sosai. Idan ka duba iPhone ba su sa ma waya RAM ta fi 8 gig, 4 gig ba. Sannan kuma idan ka duba za ka ga sauri waya kusan ma wani lokaci ta kan fi Android masu 6 gig, 8 gig da sauransu. So wannan waya tana da processor daga kamfanin Apple in kamar da fara kanta wanda suke kiranta A14 Bionic chip. So A14 Bionic chip Bionic processor ne mai kyau a gaskiya. Sannan kuma storage da ke kan wannan waya, dama iPhone suna daga cikin kamfanin da suke ba mutane option ɗaya a koda yaushe, amma abin da shafi storage tun daga lokacin da suke da wayan da suke zuwa da 16 gig zuwa 32 gig. So wannan waya ita kuma storage option na tan tashi ne daga kan 64 gig. So akwai mai 64 gig, sannan kuma akwai 128 gig, sannan kuma akwai 256 gig. Duka wannan zaka iya saya, sannan kuma kuɗin kowanne yana tashi ne a daban yanayi na storage naka. Zaka iya samun storage na waya, mana phone memory waya, daga giga 64 har zuwa 256, yanayi na wanda kake buƙata da kuma kuɗin da zaka iya biya masa. Sannan abu na gaba kuma abu mafi amfani, kuma na san kowa idan aka yi magana iPhone abun da yake zuwa a kansa kenan, kyamara. So kyamara da take bayan iPhone a ko da yaushe kyamara ce kawai 12 megapixel kamar kowace shekara. Ko akan iPhone 11 ma da ya fita shekarar da ta gabata za ka samu shi ma kuɗin haka, za ka samu shi ma pixels in haka ne, 12 megapixel ne guda uku a jikin Pro in dukkansu, kuma kowanne 12 megapixel ne. Amma idan aka ɗauki hoto akan wannan waya, baka isa ka haɗa wannan hoto da wayoyin da suke da 64 megapixel masu 108 megapixel ba da sauransu. So wayannan kyamaro da suke bayan wannan waya suna da kyau gaske. Sannan kuma kamar yadda kamfani suka faɗa, dual 12 megapixels camera, akwai wide angle sannan kuma akwai ultra wide angle akan wannan waya. Duka na sha bayani akan wide angle da kuma ultra wide angle a cikin wannan channel namu. Angle shine irin yadda za ka samu hoto kana zaune a nan ka ɗauki guri mai girma, ko kuma ka ɗauki guri ma girma sosai, shine ultra wide da sauransu. To duka wannan waya tana da shi. Sannan kuma digital zoom, za ka iya zoom in na abu 5 times magnification, za ka ja abu Sosai daga nesa ya maso maka kusa, sannan za ka samu resolution mai kyau. Kamar yadda muka sani, kyamarorin iPhone yadda suke ƙoƙari gurin fitar da hoto cikin duhu, za ga mutum ya fita ya yi tas, za ka ce kai irin da irin la'asar la'asar nan ne aka ɗauki mutum hoto. So amma za ka samu babu sam irin wata lokaci dare ne, duhu ma ya yi sosai. So wannan daga cikin abin da yasa ake yaba kyamarorin iPhone, suna ƙoƙari gurin ɗaukan hoton dare, haka kuma suna ƙoƙari gurin ɗaukan hoto koma da rana ko ya ƙarancin haske. Kyamarori muka zo irin format na hoton da yake ɗauka. Wannan waya tana ɗaukan hoto ne a format na HEIF, sannan kuma a JPEG. Duk hotunan da waya ta fitar maka cikin biyu ne. Idan ka setting nata a JPEG, za ta fitar maka da JPEG. Idan kuma ka fitar mata da HEIF, za ta na fitar maka da hotuna akan HEIF, amma yawanci yana zuwa ne akan JPEG. So sai dai ko idan kai ka canza HEIF in, shi kuma zai sa hoto kar yayi nauyi ne, amma kuma yana rage quality hoto. Shi JPEG in kuma shi aka samu hoto yayi kyan gaske, quality yayi kyau, amma hoton ka zai iya nauyi, zai kai har irin MB 3 har ma 6 wani lokaci. Wannan waya ɗaukan video akan HDR 30 frames per second, sannan kuma aka ɗauki video a 4K, za ka iya ɗaukan video a 4K akan 20 frames per second ko kuma 30 frames per second, kai har ma 60 frames per second aka iya ɗaukan video akan 4K. Sannan kuma yana ɗaukan hoto kuma still yana ɗaukan video a sannan kuma yana ɗaukan video a 1080p ko kuma 720p, bisa ga yanayin irin video da kake ke buƙata. Idan aka ɗauki video akan 4K, quality video zai yi kyau sosai. So amma video zai maka nauyin da wani lokaci idan har ƙananan devices ne ma ba za su iya playing ba idan har ba sa supporting 4K in da sauransu. Sannan kuma wannan a camera in a video za yana da zoom in, zoom out da sauransu, yana da kuma digital zoom har 3 times idan ka ɗaukan video. A hoto kuma kaga kamar yadda muka bayani, a hoto kuma yana da 5 times na digital zoom, a nan kuma yana da 3 times. Sannan kuma video ma akwai night mode, sannan kuma akwai za ka ɗaukan hoto a cikin video. Misali yanzu yadda nake ɗaukan video nan, zan iya kai sai in ɗauki kaina hoto cikin video nan kuma in samu hoto mai kyau wanda zai iya fita har 720p da sauransu, hoto mai kyau ta 8 megapixel da sauransu. Hotuna za ka ɗauka cikin video idan har kana recording video akan 8K, idan har kana recording video akan 4K. Wannan waya security take zuwa da shi shine bayan ka sa iCloud naka, security zaka na aiki da shi na yau da kullum domin kulle wayarka. Akwai Face ID, sannan kuma akwai normal pin kamar da muka sani. Babu fingerprint sensor a kai, amma kuma Face ID na iPhone kamar da muka sani, ko cikin duhu ne daga ka daga wayarka shikenan zai buɗe maka. Sannan kuma akwai pin, ko da wani lokaci kana duhu sosai da wayar ba ta buɗe ma ba, akwai pin da za ka buɗe wayarka da sauri ka ci gaba da abin da kake. So idan ka dubi gefen hagun wannan waya, akwai gurin volume sama da kasa, gurin ƙara volume da kuma rage volume. Sannan kuma idan ka duba ta sama shi, zaka samu kamar yadda muka saba gani kan wayan iPhone, akwai gurin saka waya silent ko kuma ringing cikin sauƙi ba tare da ka kunna waya ba. Sannan kuma a gefen daman shi kuma akwai button, power button na kunna waya ko kashewa da sauransu. Sannan kuma a saman waya ba komai, sai a gaban shi zaka samu akwai wata speaker da aka ajiye a gaba da kuma kyamara gaba don selfie da sauransu. Sannan kuma daga kasa wannan waya akwai gurin charger, sannan kuma akwai speaker, akwai kuma microphone. Gurin cajin wannan waya da ke kasa shine da ake kiran shi lightning cable. Na yi magana akan lightning cable. So gurin cajin da ke kasa, kamfanin Apple suna kiran shi lightning connector, ma'ana gurin charger na lightning cable nasu kenan. Kowace waya tana zuwa da applications, irin pre-install application daga company masu amfani sosai. So kamfanin Apple ta yi ƙoƙari gurin ajiye muku application masu matuƙar amfani, masu kyawun gaske akan wayarsu ba tare da. So wayannan applications sun application ne da ya su maka matuƙar amfani, iya su ne kamfanin Apple suka ajiye maka akan wayarka. Apple ba su sa maka wani application mara amfani akan wayarka ko kuma ads da sauransu ba. Operating system da ke kan wannan waya shine iOS. Kamar yadda muka sani, iOS 14 ne akan wannan waya, kuma iOS operating system ne daga kamfanin Apple da kanta. Menene operating system ma tukuna? Operating system shine zan ce kamar platform da kamfanonin waya suka yi domin ya ringa ai control na wayanka. Misali Android operating system ne, sannan kuma Windows operating system ne, da duk wata irin wayoyi da muke aiki da su, komai, duk wani abin da zai baka interaction. Misali yanzu idan har babu operating system akan computer, ba za ka yi aiki da computer ba, sai dai ka yi aiki da blank screen ka ba da computer command. Haka waya, idan har aka cire Android akan waya, ba da zama blank ne, bayan da zaka bata command, sai dole ne ka yi aiki da screen touch, in ma ba ta ɗauka ba, sai dai ka yi aiki da volume buttons da sauransu, ka yi control na waya, ka yi abin da yake buƙata. So wannan shine operating system a cikin Seconds a taƙaice kenan. Batir ko ya kankancin batir da kamfanin Apple za ka samu batir ne mai kyau, batir ne da ta maka abun da wayoyin Android ba za su taba maka ba. Batir na ka samu batir ba ta wuce miliyan power 3,000 ba, amma ta iya maka yinin da mai 4000, mai miliyan power 4,000 ba zai iya maka ba. Batir da ga wannan ta iya maka awa 15 akan call kamar yadda kamfanin ta faɗa, sannan kuma ta iya maka awa 50 akan jin audio kawai. Irin kayi play na audio za ta iya zama maka har na tsawon awa 50. Shi wannan a taƙaice kwana 2 da kuma awa 2 a kan shi. Abu na ƙarshe kuma shine kuɗin wannan waya, kamar yadda na san kowa yake jira. Wannan waya ana sayar da ita akan dala 699. Waya ana sayar da ita akan dala 699 a kuɗin Amurka, sannan a kuɗin Najeriya tana tashi 265,955 idan zaka siye shi a Najeriya. Duk da waya bata shigo Najeriya ba, amma har yanzu zaka iya ordering nashi daga kan shafin su ko kuma daga sauran shafuka irin su Amazon ko AliExpress, duk inda zaka samu zaka iya sayan su. So ina fata ka ji daɗin wannan video, sannan zaka mana liking. Idan kuma baka yi mana subscribing ba, kada ka manta ka yi mana subscribe. Sannan kuma mun gode, mun gode, sai mun haɗa video na gaba.